Bawan Allah ya ce mun an fara yi ma mutane wa'azin cewa in Idi ya zo daidai da ranar Juma'a, cewa an samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke cewa in Idi biyu suka haɗu, wato sallan Idi da Juma'a, cewa kada mutum ya zaɓi, in yana so ya zo Juma'a, in bai so ya bar Juma'a. In ya zo Idi, in yana so ya zo Juma'a, in yana so ya bar Juma'a, cewa an samu hadisi. Ba wai babu hadisin ba ne, akwai shi. Har Usman bin Affan shi ma duk akwai shi, amma ba su fahimci hadisin ba. Shin akwai mutanen da za a koyawa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da malaman Madina? Muna da fuqaha sab'a, su su kawo muna ma faqihin wahid a cikin tabi'ansu da suke bi.
Sunna har abada sunna ce, domin kafin ku faɗa da kai da wani, dama sunna tana nan, tabbas tana nan. Daga baya kuka zo kuka faɗan ku, faɗan ku daga baya sai rushe sunnan manzon Allah, kun zama mahaukata kenan. Haka al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da al-Imam Ahmad a cikin Musnad suka rawaito hadisi sahihi. Abdullahi dan Zubair, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan musulmi na farko da aka fara haifa musulmi a garin Madina, Asma'u ta haifa, jikan Sayyidina Abubakar Siddiq, dan gidan Az-Zubair dan Awwam. Mas'ala sai ta zo, ƙungiyar da yake daban, ƙungiyar su ainihin Ibnu Abbasin daban. Su Ibnu Abbasin suna Kufa, su ainihin Abdullahi dan Zubair suna nan ainihin Makka. Sai ranar Idi ta haɗu da ranar Juma'a. Abdullahi dan Zubair shine limamin musulmi, shine khalifan musulmi a Makka. Da yayi sallar Idi da hantsi, bai fito an yi Juma'a ba, bai fito an yi azhar ba, sai da la'asar ta fito aka tada kiran sallah, aka yi kama, aka yi sallah. Shikenan duk gari sai aka ɗauka, jaridu ne, jakar magori ne, ɗan duk jakar boka da kowa ma sai suka ɗauka, suka yi ta yaɗa labarai, ai yau wani malami ya yi ainihin sallar Idi da bai sake fitowa ya yi Juma'a ba, bai yi azhar ba. Aka yi ta surutu can, sai aka je aka kai labari ƙasar Kufa wurin ɗan wata ƙungiyar daban, su Abdullahi dan Abbas, saboda Abdullahi dan Abbas habarin umma ne, babban malami ne a cikin al'ummar musulunci. Shi yasa in matsala ta kakare sai a je a tambaye shi, ana gafarta bana su wani da yau kun ji abin da suka yi? Sai ce qad asaba sunnata. Abdullahi dan Zubairu ya dace da sunna, ya ce manzon Allah ya ba da fatawa da haka cewa in Juma'a ta haɗu da Idi, to a wannan rana Juma'a ta faɗi ga duk wanda ya je halarci sallar Idi. In ya so ya azhar yayi, mustahabbi ce. In ya so ya Juma'a yayi, mustahabbi ce. In bai so ba, ya kwanciye shi ko ya tafi shi ofis ko ya tafi yawon sallah, in aka kira sallar la'asar ya zo yi, tunda Juma'ar ta faɗi akan shi, tunda ya halarci Idi dan haɗuwar su. Haka manzo Allah ya hukunta. Hadisi sahihi, Musnad al-Imam Ahmad, Abu Dawud, ainihin Sunan Tirmidhi. Karanta littafin Bulugul Maram, karanta littafin Subul Salam, karanta littafin Subul Sunna. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To a taƙaice, me yasa muka kawo wannan? Dan ka gane su ba ruwan suna ƙungiya, wannan ƙungiya kaza, wannan ƙungiya, amma ba sa kungiyanci, ba sa kungiyanci su. Duk yadda kai zurfi a cikin ƙungiya, za ka zo ka ce ga wani makiyinka a ƙungiya ya zo ya kawo kaza, ya zo kazan nan, kai ka san daidai ne, sai ka ce daidai ne. Sai ina Muawiya in ya zo yana karatun Alqur'ani, yana karanta cikin Suratul A'raf, in ya zo inda Allah yake cewa wala za'ana ma
Ana magana mutanen Al'awali lokacin Madina. Iya kun ga masallacin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu haka iyakan garin Madinan kenan. Tana da kamar yadda Kaduna take da Rigacikun, take da irin ƙauyuka na gefe ɗin nan. Mutanen Awali to dukkansu ba sa yin Idi, dukkansu in Idi ya zo sai su zo Madina. Sai ya faru cewa Idi ya zo da Juma'a, su a can ba sa Juma'a don ba su cika sharuɗan Juma'a ba. Ba su cika sharaɗan Juma'a ba. Kuma a Madina kaɗai ake sallar Juma'a, saboda haka su azahar suke yi. Sai Juma'a ta zo daidai da Idi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya huɗu ba sai ya ce mutanen Awali, mutanen da suka zo Idi, wanda suka yi Idi, ba sai sun dawo Juma'a ba, su koma garinsu. Shikenan magana fa. An kayyade shi da mutanen Awali.
Amma su da aka akwai ruwaito, ana ruwaito majzu hadisi a gutsire shi nan, wani lokaci a gutsire shi nan, sai su ɗauki wanda aka ɗan gutsire wurin maganar cewa mutanen awali ne, sai su suke mutanen kowa da kowa. A'a, ba na kowa da kowa ba ne. Ya za a yi sallah mustahabbi ko sunna mu'akkada ta goge farilla, kuma ba a lokacin farillan ba? Domin sallar Juma'a badal ce ta azhar, sai zawali ake yin ta. Saboda haka wanda ya zo Juma'a kuma ya sake zuwa ya yi me? Wanda ya idi ya sake zuwa ya Juma'a, domin Juma'a bata faɗi akan shi ba. Har in ya zama la mahalata, dole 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 sai ɗaya zai ɗauka tak, ko don rashin lafiya ko don tafiya. A in ya zama la mahalata, to ya Juma'a, domin ita ce me? Ita ce wajiban. Wani kuma ya ce mun a cikin malaman mu akwai wanda ke cewa wai da in kama baka zo Juma'a ba ma, ko azhar ba za ka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani mufsiduna fil ard. Wallahi ku kiyaye wayannan malamai, ko da suna ikirarin sunna, suna ɗauko guba suna sakawa cikin sunna. Allah shirya da mu.
Kan tafi Dan Hudu yana magana sai ka ga yana kawo dalili, wa fi kaza, wa fi kaza, wa fi kaza. Wai ba karatun kaɗai yake koya maka, yana koya maka yadda ake magana ne a musulunci. Duk maganar da zaka yi, in ɗauko ta kai daga wani malami, kai maza ka nuna cewa ɗauko ta kai, in ko ra'ayinka ne, to nuna kai ne ka faɗa. Duk sai da Shehu ya rinka nuna wannan. Amma malaman Najeriya sai suka ajiye waɗannan abubuwan, sai malami ya zo ya shaƙo ka barari, sai zai ta zazzaga muku magana, ya ta zazzaga muku magana. Ƙarshe ba zai faɗi littafi ba. In aka ce a ina ya samo magana kuma ya ce za a ƙure shi. Dama ƙure ka ake so a yi, ba wata wata dama ƙure ka ake so a yi. Dan ƙa'ida a ilimi, duk wanda ya faɗi magana ba za a yarda da maganar ba sai in ya kawo dalili. In bai kawo dalili ba, shine sai a ƙure shi, dan kai ya zo ci gaba da faɗi da mutane. Allah ya ji kamar Abubakar Gumi cikin tarjumar shi ta Hausa ya ce, ka sani da cewa za a iya kashe zalunci a kasuwannin awo ta hanyar sanya mudu, kamar yadda za a iya kashe bid'a a cikin harkar malanta, matuƙar malamai za su yi magana su kawo dalili. Duk maganar da malamai suka yi su kawo dalili. In babu dalili a ce ba za a karɓa ba. To kamar ma'auni ne, kawai ka zo za ka auni shinkafa, sai ka ba shi kuɗi ₦200, sai auno da hannu ya dinka ya zuba ma, auno ya dinka ya ce sai an jima. Za ka yarda? Ba za ka yarda ba, sai ka ce a sa tiya. Ka je ka karanta tarjuma Malam Abubakar Gumi ƙarƙashin ayar da ainihin Allah madaukakin sarki ke magana akan cewa wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Mun aiko annaba da gaskiya, muka hada su da littafai da ma'auni don mutane su tsaya da adalci. Ashe lallai sai da littafi ake tsaye da magana. Dan haka ga malaman salaf, duk wanda ya magana sai ya kawo dalili. Duk wanda ya saba ma wannan, to ya saba ma hanyar malaman farko, ya marmaza ya tuba ya dawo. Allah ya kiyaye. Shi yasa duk maganar da zaka faɗa ka tattali dalili. In ka manta to ka faɗa, ka je ran da ka tuna sai ka yi sai ka faɗa. Ƙwarai da gaske. Kar kuma a yi barazana ka a ce wani babban littafi ne duk duniya. Wato Madina a lokacin bayan tabi'ai, wal fiqh da wajen fahimtar addini, wal jalala da girma, wal hifzi da ainihin hadda. Faqad kana biha ba'da sahaba, ya ce domin bayan ainihin sahabbai an samu manyan malamai a ainihin ƙasar Madina, misli Sa'id ibn al-Musayyib, kama al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib, wal fuqaha as-sab'a, da kuma jeren giyan malaman fiqh guda bakwai. To bayan waɗannan manyan tabi'ai da suka kau, to ba a samu wani malami da ya kai darajar ilimi da fiqh da girma da hadda ta al-Imam Malik ba. Waɗannan manyan malamai guda bakwai na fiqh su ne ainihin kake jin ake cewa al-fuqaha as-sab'a. Shine duk yaron da ya taso a Madina dan Islamiyya ya iya musu waƙa. Akwai waƙa da ake musu baiti biyu, ga ta ainihin su masu tahqiqi suka kawo: idza qila man fil fiqh sab'atu abhuri, riwayatuhum laysat anil ilmi kharija, faqul hum Ubaydullah, Urwatu, Qasim, Sa'id, Abu Bakr, Sulaiman, kharija. Duk yan Islamiyya sun iya wannan waƙar. Kamar cikin birnin Kano ne in ka tafi, duk yaro in dai gangaren dan ba Kano ne a cikin birnin Kano, ban san kwanan nan ba ko ya waɗannan, amma wa ƙofofin Kano ya iya waƙe su. Yaro in dai kai dan Kano ne, menene ta kan saka ni ta ka buga mazugal ƙofar ruwa, wane ne haka isa. Mun fahimci wannan. To in dai dan Islamiyyar Madina ne ya iya waƙe su, aka ce in aka ce maka a cikin fiqhu waɗanne malamai ne bakwai Waɗanda suka yi nutso a cikin kogon fiqhu, sai ka ce waɗannan malamai su ne Ubaidullahi da Urwatu da Qasimu da Sa'idu bin Musayyib da Abubakar da Sulaimanu da Kharija. To bayan waɗannan malamai ba a samu wanda ya kai ainihin ilimin al-Imam Malik ba, Imamu Darul Hijra, Allah madaukakin sarki ya.